Ranki daɗe, wannan sabon shirin da kika ƙirƙiro na taimaka mata, ya zai taimaki matan Najeriya?
Zai taimaka ma mata ta hanya mai yawa, ta hanyar samun lafiya, ta hanyar koyon sana'a, da kuma kwanan nan taimakon da muke musu kan duba lafiyan jikinsu. A wasu ƙungiyoyi da nake aiki da su suna so su hada da ƙayyade iyali, kamar matan da suka riga suka haifi kamar yara shida, takwas, a taimaka musu yadda za su samu sarari, su samu lafiyan jikinsu, 'ya'yansu samu su girma da sauransu kafin su ƙara haihuwa. Kuma taron da muka yi yau da matan shugabannin ƙasa, kowace ta faɗi abin da take yi a ƙasarta game da kiwon lafiya da kuma ciwon HIV, yadda zai hana yaɗuwa daga uwa zuwa yara. Kuma ina ji dai kamar yanzu dai an samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma Najeriya ma ba bata baya ba.
Abin zai je ƙauyuka, karkara, shirin naki?
Eh, zai je karkara. Yau da safe na haɗu da matan Bill Gates, ta kira ne, muka haɗu muka gaisa. Shi yasa ban zo nan wurin, ban iso kan lokaci ba. Muka gaisa da ita, ta nuna ta tambayi ta min wasu tambayoyi, wanda tambayoyin ta gamsu da abubuwan da na yi a Najeriya daga farkon shigan mu mulki zuwa yanzu. Tana ma shirin ta zo Najeriya, ta zo ta ga abubuwan da na yi, da kuma ta taimaka wajen samun kiwon lafiya na mata da na yara akan raya asibitoci kamar na cikin anguwanni, wanda na fara yi. Mun yi ɗaya a Kebbi, mun yi ɗaya a Cross River. To shine wanda take da ra'ayi a kansu sosai, ta ce za ta zo ta taimaka.
To ya kyau, amma mun ga kina taimaka ma matan da ke sansanin gudun hijira IDP, kin ka kai musu abinci. To za ki kai musu wannan shirin a can ma?
Eh, sosai, ƙwarai da gaske. Abincin wanda muka tara ba mu gama, ba mu fara rabon su ba, sai da wanda na riga na ba da ne. Akwai wanda na tara kwanan nan ya yi kamar rabin miliyon dola, rabin miliyon wanda muka tara, kuma ana kan yin abincin, ba a gama ba tukuna. An gama za mu tsara yadda za a raba, kuma in ta zo ma za ta je ta gaggano duka abubuwan da muke yi.
To wasu kuma za su ce maimakon abincin nan ki dan samu musu wani shiri da zai cire musu damuwan abin da ya dame su can wani lokaci. Kina tunanin haka na ke ma?
Eh, ina tunani haka, kuma gwamnati ma tana kan yin haka. Yanzu haka ma ana yin ta a Maiduguri. Sai dai za mu ƙara in mun gama da abinci, sai kuma mu kama yin wannan ɗin kuma. Duk da yana nan cikin shirinmu, ɗaya bayan ɗaya za a yi shi, insha Allah.
Amma wannan kuɗi, akwai maganan kuɗi. Ina za a samu kuɗi?
Eh, to ai akwai masu kuɗi a Najeriya, su muka dogara akan su su ringa taimaka mu taimaka ma wayanda ba su da ƙarfi.